Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta bayyana cewa tana kan bakarta na tabbatar da dawo da martaban ilimi a dukkanin sassan jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta kammala gyara makarantu sama da 1,200 a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Ali Haruna Makoda ne ya bayyana haka yayin taron bita na kwana guda kan ingancin ilimi a jihar Kano. Rediyo Najeriya Kaduna ta rawaito cewa Dr. Ali Makoda ya bayyana cewa wannan aikin gyara yana daga cikin muhimman matakai da gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf ke ɗauka domin farfaɗo da ilimi. Daily Nigerian ta ƙara da cewa an ware naira miliyan 484 domin aikin gyara makarantu a mazaɓu 484 a faɗin jihar. A cewar satin daga hawan wannan gwamnati an gyara fiye da makarantu 1,200 a faɗin ƙananan hukumomi 44. Hakan kuma ana ci gaba da aiwatar da gyare-gyare a mazaɓu daban-daban ƙarƙashin wakilcin kansiloli da kuɗinsu ya kai naira miliyan 484. Dr. Makoda ya bayyana cewa wannan shiri na gyara makarantu yana daga cikin ayyana dokar ta ɓace da gwamnatin jihar ta ayyana a fannin ilimi a watan Mayun 2024. Kwamishin ya kara da cewa ayyana dokar ta ɓace a fannin ilimi na nuni da kudirin Gwamna Abba Kabir Yusuf na dawo da darajar ilimi a jihar bayan taɓarɓarewa da aka samu a baya. Ya kuma tuna cewa gwamnatin jihar ta amince da naira biliyan 3 domin gyara makarantu 13 na 'yan mata je ka dawo da na kwana wadda gwamnati da ta gabata ta rufe. Dr. Makoda ya jaddada cewa jihar Kano na da fiye da makarantu 30,000 mafi yawansu cikin dukkanin jihohin Najeriya. Dr. Makoda ya jaddada cewa jihar Kano na da fiye da makarantu 30,000 mafi yawa a cikin dukkanin jihohin Najeriya. Ya nana cewa gwamnati na da kudirin ganin kowane yaro ya samu ingantaccen ilimi cikin daidaito da adalci. Ko da a baya Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar gaggawa zuwa makarantar Kano Day Science College a ranar Litinin 29 ga watan Yulin 2025. Ziyarar ta zo kasa da kwanaki guda bayan Ɗan Bello ya fitar da wani bidiyo da ya ɗauki hankalin mutane wadda ke bayyana mummunan hali da makaranta ke ciki da fiskoki da dama. A cikin bidiyon, Ɗan Bello ya nuna yadda ɗalibai ke fama da rashin kujeru, ƙarancin kayan koyo da koyarwa da kuma muhimmancin yanayin banɗaki mara tsafta da rashin ruwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.